Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Biden na Amurka na ci gaba da fuskantar kiraye-kiraye daga jam'iyyar Democrat na ya janye daga takarar shugaban ƙasa. Jami'ai a Rasha kuwa sun ce gobara ta tashi a cibiyar makamashin ƙasar da ke yankin Rostov mai iyaka da Ukraine. 'Yan Najeriya kuwa na ci gaba ne da bayyana wahalar da suke sha sakamakon rashin man fetur da kuma tsadarsa.
Kai, idan na je NNPC ma na can can zone 1 ɗin nan ma, wallahi tallahi layin ƙwaya ban tsoro na juya.
Gashi nan 10,000 ne gala.
Ana ta faɗan Najeriya muna cikin masu arzikin man fetur, amma rasa ina aka dosa.
Masana sha'anin yankin Sahel kuwa sun ce abin da kamar wuya wakilin ƙungiyar ECOWAS shawo kan ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso masu da suke ƙoƙarin ficewa daga ƙungiyar.
Nasarar da za ya ci ita ce ta ya maido ƙasashen cikin ECOWAS, ba zai ci nasara ba. Amma in nasarar da za ya ci shine na a yi saki ko rabuwa nagartatta cikin mutunci, to ina ga zai ci wannan nasarar, saboda akwai wasu manya-manyan bututuwa.
Za kuma mu je ƙasar Ghana, muna kuma ɗauke da labarin wasanni, amma sai mun fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Joe Biden na Amurka na ci gaba da fuskantar kiraye-kiraye daga jam'iyyar Democrat na ya janye daga takarar shugaban kasa a daidai lokacin da yake shirye-shiryen karɓar bakuncin taron ƙungiyar tsaro na NATO. Na baya-bayan nan dai a wannan kira shine babban jigo a majalisar wakilai Adam Smith na jam'iyyar Democrat, inda ya ce shugaban mai shekaru 81 ba shi da cikakkiyar lafiyar tsayawa takara.
Three grueling days and a world stage for the US president to prove.
Wakilin BBC ya ce za a ɗauki kwanaki shugaban na Amurka zai nuna zai iya wannan aiki. Wannan da ya biyo bayan muhawarar 'yan takarar shugaban kasa da Mr. Biden ya da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar hamayya wato Donald Trump, inda ya gaza taɓuka abin a zo a gani. Amurka ta nuna damuwa kan ziyarar da Firaministan Hungary Viktor Orban ke kaiwa Rasha akai-akai da kuma ta Firaministan India Narendra Modi. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida Matthew Miller ya bayyana cewa a baya-bayan nan dukkan firaministocin biyu sun gana da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine. Ya kuma buƙaci shugabannin su bayyana wa Moscow cewa duk wata hanya da za a bi domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Ukraine da Rashar dole ne a mutunta yankuna da iyakar Ukraine. Dan majalisar Republican wato Michael McCaul ya bayyana damuwa kan haka.
I think it's a bit disturbing. I'm all for heads of state having meetings. Our top two
Ya ce abin damuwa ne saboda ana magana ne akan ƙasashe masu ƙarfin makamai kuma a daidai lokacin da yake mamaya a Ukraine. Mr. Miller dai ya kara da cewa Amurka na nuna damuwa kan gwamnatin India saboda alakar ta da Rasha. Jami'an a Rasha sun ce gobara ta tashi a ɗaya daga cikin cibiyoyin makamashin ƙasar da ke yankin Rostov mai iyaka da Ukraine bayan hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka harbo mata da tsakar dare. Gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ya wallafa sako a shafinsa na Telegram cewa na'urar tsaron sararin samaniya ta Rasha ta kakkaɓo wasu daga cikin jirage marasa matuƙan. To amma kuma biyu daga ciki sun faɗa kan wurin rarraba wutar lantarki na cibiyar makamashin. Tun da fari dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin makamai masu linzami da Rasha ta harba Ukraine, wanda suka yi ajalin sama da mutum 30, wasu kuma na kwanciya a asibitin yara da ke birnin Kiev. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta ce tawagar masu ba da horon sojin ƙasar sun yi balaguro zuwa China, babu dai wato zuwa Rasha, babu dai ƙarin bayanin inda suka nufa ko kuma dalilin tafiyar. Wannan ne dai karon farko da suke ziyara irin hakan tun bayan shugaba Kim Jong-un ya karɓi bakuncin shugaba Vladimir Putin na Rasha a watan da ya gabata, inda suka tattauna kan hanyoyin da za su yi aiki tare ciki har da tsaron haɗin kai. Amurka dai na zargin Koriya ta Arewa tana turawa Rashar makamai a yaƙin da take yi da Ukraine, wani lamari da ƙasashen biyu suka musanta. Rasha dai ta ce tana ƙoƙarin inganta alaƙa ne tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Koriya ta Kudu. Gwamnatin Rwanda ta fitar da sanarwa bayan kawar da yarjejeniyar da suka cimma da tsohuwar gwamnatin Birtaniya kan masu neman mafaka.
Sabon Firaministan Birtaniya na jam'iyyar Labour Keir Starmer ya bayyana yarjejeniyar a matsayin matacciya da aka binne ta tun ma kafin a fara. A sanarwar da Rwandar ta fitar, ta bayyana ƙarar cewa za ta ci gaba da riƙon abin da ta ƙunsa. Yarjejeniyar dai an yi ta ne domin rage kwararar baƙi 'yanci rani zuwa Birtaniya, wadda za ta sanya a maida dubban 'yanci rani masu neman mafaka zuwa Rwanda, da kuma za a kashe miliyoyin daloli kan haka, inda ta nan ne kuma za su bi matakan samun mafakar. Kuma Birtaniyar ta ware dala miliyan 370 domin wannan shiri. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma da yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga Amurka. Ana ci gaba da kunnuwa shugaba Joe Biden na Amurka wuta daga cikin jam'iyyarsa ta Democrat kan ya haƙura da takarar zaɓen da za a yi a watan Nuwamba a maye gurbin sa a takarar saboda alamun gazawar da ake gani a kansa. Na baya-bayan nan dai a wannan kira shine wani jigo a majalisar wakilai Adam Smith, wanda ya bi sahun takwarorinsa na jam'iyyar ta Democrat da cewa Biden mai shekara 81 ba shi ya fi dacewa da wannan takarar ba. 'Yan Democrat da ke neman sauya Biden a takarar daina hakan ne sakamakon rashin kataɓuka abin a zo a gani da Biden ɗin ya yi a muhawarar da abokin hamayyarsa na Republican wato Donald Trump. Mr. Biden ɗin ya ce dai ba zai ajiye wannan takara ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A makon da ya gabata, Mr. Biden, wanda ya mayar da martani ga irin wannan kira na ya ajiye takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar tasu ta Democrat bayan da kiran ya ci gaba da ruruwa da ƙarin murya wani kusa a jam'iyyar, ɗan majalisar wakilai Lloyd Doggett, wanda ya kasance na farko da ya fito baro-baro ya nemi shugaban da ya haƙura da takarar. Kasancewar sauran masu maganar na yi ne a bayan fage, a lokacin shugaban ya ta'allaka abin da ya sa ake neman da ya hakan da yadda ya tunkari muhawararsa ta farko da Donald Trump. Ya danganta matsalar rashin katabus ɗin da yawan tafiye-tafiye, amma ba shekaru ko rashin kaifin basirarsa ba. A wannan karan Mr. Biden, wanda zai karɓi bakuncin taron koli na ƙungiyar tsaro ta NATO, bai saurara wa masu ganin wallan nasa ba, ya ce yana nan daram a wannan takara, ba ma takarar kaɗai ba, ya ce zai ma doke Donald Trump ne a zaɓen. Ya yi wannan bugun ƙirji ne kuwa a cikin wata wasiƙa da aika wa 'yan majalisar dokokin na Amurka na jam'iyyarsa ta Democrat, kasancewar yana ganin yayin da 'yan majalisar ke koma Washington kila kiran ajiye takarar tasa ya ƙara amo, a don haka ya yi wannan kandagarki. Mr. Biden dai bai ma tsaya a nan ba, ya ma kalubalanci duk wanda yake ganin zai iya da cewa ya fito su kara a babban taron jam'iyyar. Haka shi ma wani tsohon jakadan Amurka a ƙungiyar tsaro ta NATO a hirarsa da BBC ya ce baya ganin Mr. Biden zai iya cin zaɓen na wannan shekara ta 2024. Kurt Volker ya ce yana ganin abin da ya fi dacewa shine jam'iyyar ta Democrat ta samu waɗannan takarar kawai, amma ba Biden ba.
I think if we want to have a situation where you have a leader committed to NATO and a person who's committed to Ukraine's victory against
Ya ce, ina ganin idan muna son yanayi na yadda za ka kasance kana da jagora da ya ɗamfari ga NATO, kuma mutumin da ke da ƙudurin nasarar Ukraine akan ainihin haɗarin barazanar Rasha, ina ganin zai fi kyau ga 'yan Democrat su samu wani ɗan takara da za su musanya.
the real dangers that Russia poses, I think it would be very good for the Democrats to have an alternate.
A wata hira da aka yi da shi ranar Juma'a, Mr. Biden ya ce Ubangiji ne kawai zai iya shawo kansa ya ajiye wannan takara ta zaɓen shugaban ƙasa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta sanar da cewa ta samu lamuran keta haƙƙin ɗan adam sama da 100,000 a cikin watan Yuni na wannan shekara. Hukumar ta sanar da cewa wannan abin damuwa ne saboda la'akari da cewa ba a taɓa samun alƙalma irin wannan cikin wata guda ba. Shugaban hukumar a Najeriya Dr. Tony Ojukwu SAN shi ne ya sanar da hakan a cikin rahoton da hukumar ke fitarwa a duk wata. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin koke-koken da aka samu a jimilce, guda 29,462 sun fito ne daga jihohin Arewa maso tsakiya. To amma a jihohi kamar su Bauchi da Katsina da Neja da Kaduna da Plateau da Benue da kuma Edo. A wuraren ire-iren musgunawa da aka samu na hudodin take hakkin bil'adama sun haɗa da shiga burtu da yin sojin gona wajen musgunawa jama'a da kisan mummuke da yin garkuwa da jama'a da kisa ta hanyar tsafe-tsafe da kitsan tsammanin aikata laihi ba tare da an gurfanar da wanda ake tuhuma da laihin a gaban shari'a ba da dai sauransu. Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. Na kuma tambaye shi yadda yake kallon wannan lamari.
Waɗannan alƙaluma da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta gwamnatin Najeriya ta fitar abin tada hankali ne, kuma abu ne da kowa ya sani. Muna fama da matsaloli na cin zarafi tsakanin ma'aurata da kuma Zalunci tsakanin mutane da nuna ƙarfi akan marasa ƙarfi da cin zali da jami'an tsaro suke yi da dai zalunci nau'i iri-iri. To irin waɗannan abubuwan ba komai suke haifarwa ba illa su haifar da rashin kwanciyar hankali da rashin aminci a tsakanin mutane. Domin duk mutumin da ya san cewa akwai wani wanda yake zaluntarsa kuma wanda yake zaluntarsa baya fuskantar hukunci, to dole za a samu matsala. To wannan abu ne mai tada hankali kuma ya kamata a mai da hankali a kansa, ba wai sai hukumomi ba, mutane a tsakaninsu su tabbatar da suna gudanar da hulɗa da juna da adalci da kuma gaskiya.
Ko ta yaya za a iya shawo kan irin wannan lamurra da ke faruwa a cikin al'umma har su kasance tarihi? Sai ci gaba da cewa.
Duk da aka ga zalunci ko maƙanƙantarsa a taru a yaƙe shi, idan ba haka ba to baka san waye wata rana zai zo shi ya zalunce ka ba, kai ma duk ƙarfinka duk ikonka. Idan ma mulki ne da kai, wata ran mulkin zai ƙare, zaka dawo kamar kowa. Don haka dole ne a tashi a yi maganin wannan matsalar sace mutane da kuma kashe mutane da ake yi ko da sunan sun yi fashi ko kuma wani abu haka. Wannan babbar matsala ce da take nuna rashin biyayya ga doka, domin a duk inda doka take aiki, idan mutum ya yi laifi ba wai mutane za su ɗau doka a hannunsu ba ne, za su miƙa wa doka. Ya kamata a tabbatar da cewa duk waɗanda suka ɗau doka a hannunsu an musu hukunci mai tsauri ta yadda ba za su sake yi ba.
Gallazawa jama'a da wasu suka ɗauka a matsayin ba komai ba ya kasance ɗaya daga cikin nau'in na take hakkin bil'adama da al'umma da dama ke fuskanta. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da ake ci gaba da kace nace tsakanin gwamnati da 'yan ƙasar kan sakawa yarjejeniyar Samoa Agreement hannu, yarjejeniyar da ake cewa ta ƙunshi batun amincewa da aure ko mu'amalar masu jinsi ɗaya. 'Yan majalisar wakilai sun sha alwashin yi mata binciken kwakwaf domin kaucewa zargin da ake yi.
Maganganun nan da aka yi, babu inda aka yi maganan za a halatta auren jinsi ko a halatta maɗigo ko a halatta luwaɗi a ƙasar nan, babu inda aka yi wannan magana. Mu 'yan majalisa muna jiran wannan yarjejeniya in ta zo majalisa za mu bincike ta, za a bincike tun daga farko har ƙarshe. Idan akwai kalmomin da aka yi amfani da su waɗanda ba su gamsu da 'yan ƙasa ba ko ba su gamsu da dokokinmu ba, majalisa za ta yi magana a canza su.
To za ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To har yanzu muna Najeriya, inda ake ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen mai a birnin tarayya Abuja, lamarin da ke nuni da alamun ƙarancin man fetur a ƙasar. Dillalan man dai sun bayyana cewa ƙarancin man na da alaƙa da rashin shigo da shi cikin ƙasar da kuma wani mataki da gwamnatin Najeriya ke shirin ɗauka na yin ƙarin farashinsa. Rahotanni dai na cewa ana sayar da kowace litar man tsakanin ₦800 zuwa 1,000 a wasu sassan Najeriya. Zubairu Ahmad ya zagaya babban birnin tarayya Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ina harabar gidajen mai guda biyu da ke haɗe, wato Total da kuma Conoil da ke nan tsakiyar babban birnin tarayya Abuja, inda akwai dogayen layukan ababen hawa da za su iya kai motoci 150 zuwa 200 ma. Dogayen layukan da ake samu a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, alama ce mai nuna wahalar da masu ababen hawa da masu amfani da injinan janareta a gidaje da wuraren sana'o'i ke sha wajen neman man fetur ɗin. Da dama sun bayyana min yadda suke fama da wannan ƙalubale.
Mutane suna wahala. Mu ne muna cire mai a kasanmu, ya kamata mu samu mai ba tare da wahala ba.
Gidajen mai nawa ka ziyarta kuma ya ka ga yanayin su?
Kai, idan na je NNPC ma na can can zone 1 ɗin nan ma ta yanka Olusegun, wallahi tallahi layin ko ya ban tsoro, na juya. Na je na biyu, layin ya ban tsoro. Shine ce gara in zo na, amma ba sauƙi. Gwamnati ta sa price control.
Wato a ƙayyade farashi.
Yawwa, wanda za su bincika ma akwai wanda yana ƙetare ko munafukai masu kawo mana wahalan nan, sai a san ya za a yi.
Gashi kana gani, a jarka nake siya, a jarka nake siya.
Yanzu farashin wannan galan ɗin ya yake kamar yanzu da kuma baya?
Gashi nan 10,000 ne galan.
Ana ta faɗan Najeriya muna cikin masu arzikin man fetur, shin ba ma arzikin man fetur kawai ba. Akwai arzika da dama waɗanda ba sai mun dogara da man fetur ba, za mu iya dogaro da kanmu, amma kuma ya kasance yanzu an ma rasa ina aka dosa. Jiya na je neman mai da yamma, wallahi tun daga nan na fara neman mai ban samu mai ba, sai dai na je na dawo na samu mai a nan na ni ne har gaban Lagwai ba mai.
Kwanan baya da sauƙi gaskiya, inda a can ana saida a kan 730, amma yanzu ya koma 800 wani wajen hada 50.
Eh to, mu dai yanzu dai kasuwa sai dai mu ce alhamdulillah.
Wato kasuwa ta buɗe kenan.
Kasuwa ta buɗe a mu dai 'yan black market.
Eh, to nawa kuke sayar da lita ko kuma galan ɗaya?
Galon ɗaya kamar wannan 10 lita ana sayar da shi 12,000.
Wannan ƙarancin man da tsadarsa da kuma dogayen layukan da ake samu a gidajen sayar da shi ya jefa tsoro cikin zukatan jama'a, da kuma ya zama tamkar abin da masu iya magana ke cewa ana kukan ba a ƙoshi ba an haɗa kaci da kare. Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Ape Mamreshin Suleja da birnin tarayya Abuja, ya shaida min cewa gwamnatin Najeriya ce ta hana su izinin shigowa da man, wanda kuma akwai yiwuwar farashin sama zai iya karuwa nan gaba.
Duka Najeriya ba babu wanda aka ba izini, ba wani kamfani, ba wani ƙungiya wanda aka ba izini dan sai kawo import mai zuwa Najeriya ba, in ba NNPC ne ke ba.
To akwai wani dalili da ita gwamnatin Najeriya ta bayar na hana a shigo da man daga waje?
Dalili duba da maganar dollars, ita dola ya yi sama. Kuma ban man gan dalili ba za muna da refinery a Najeriya kuma suna producing crude, kuma za su yi refinery kamar na Port Harcourt.
Wato akwai alamun kamar za a iya samun ƙarin farashin mai nan gaba kaɗan.
Shi ne abin da federal government da NNPC suka determine kenan.
Tun bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur bayan rantsar da shi a watan Mayun shekarar 2023 ta gabata, aka so mu samun tsadarsa da kuma karancinsa a ƙasa, abin da haifar da tashin kayan masarufi da suka hada da abinci da sauransu, baya ga sufuri shi kansa, wanda ana ganin idan ba a yi tufka hanci ba na iya ƙara hayyaka ya zuwa wani yanayi da zai iya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin matsanancin halin rayuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba a cikin shirin muna ɗauke da hira da gwamnan jihar Bauchi kan lambar yabon da fada shugaban ƙasa da kuma wata gidauniya ta bashi. Bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Masu nazarin al'amuran yau da kullum na ci gaba da tsokaci kan matakin da zaman shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ya ɗauka na naɗa wakili na musamman mai shiga tsakanin ƙungiyar da ƙasashen yankin Sahel na AES, waɗanda suka haɗa da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, da suka ci gaba da zama kan kujerar naƙi game da ficewarsu daga ƙungiyar. Ƙungiyar dai ta kuma yi Allah wadai da yadda ake ci gaba da tsare hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a bara. Abdurrahman Alkasim mai sharhi ne kan lamuran yankin Sahel ya shaida Cima'ila Isufu cewa zai yi wuya shugaban Senegal ya yi nasarar dawo da ƙasashen cikin ƙungiyar yawo.
Nasarar da za ya ci ita ce ta ya maido ƙasashen cikin ECOWAS, ba zai ci nasara ba. Amma in nasarar da za ya ci shine na a yi saki ko rabuwa nagartatta cikin mutunci, to ina ga zai ci wannan nasarar, saboda akwai wasu manya-manyan bututuwa wadda duka ƙasashen sun haɗu a kai. In kika ɗauki magana na kuɗi na bai ɗaya da ake son a yi duka cikin yankunan da sauransu, kin ga wata magana ce wadda duka ɓangarorin sun amince da ya kamata su yi kuɗi na bai ɗaya. Amma magana wadda ke da babban bambanci tsakanin su ita ce magana ta siyasar jagorancin ƙungiyar da wasu matakai da ke da kwai, wanda wancan suna zargin cewa ECOWAS akwai hannu na Turawan yamma ciki ƙwarai. Amma bani tsammanin suna da bambanci bisa maganar ta shahi tattalin arziki, bisa abin da ya shahi zarga-zarga al'umma da wasu abubuwan da suka shahi kimiyya da bincike da kiwon lahiya.
Kamar waɗanne illoli ne al'ummomin ƙasashen yankin biyu, cewa da na ECOWAS kin ko CEDEAO da na AES, za su fuskanta da zaran ta tabbata cewa ƙasashen nan uku sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO?
Illa ce idan aka ce babu zarga-zarga, kamar yanzu a ce duka mutanen ECOWAS da suke cikin yankin AES su koma cikin yankin ECOWAS, ko kuma su ma na AES da suke cikin yankunan ECOWAS su dawo cikin yankunan su, ko kuma daga nan zuwa nan a ce sai an yi takarda visa, babu hada-hada na kasuwanci, babu hada-hada. Gaskiya ci baya ne ga Afirka, ci baya ne ga ƙasashen gaba ɗaya. Saboda haka nake ganin duk irin rabuwar da za a yi, akwai abubuwan da za a kiyayewa, saboda idan aka yi zazzafa rabuwa, to gaskiya kowane ɓangare zai wahala.
To duba da Matsaloli ko kuma in ce ƙalubale irin na tsaro da yankin na Sahel yake fuskanta. Kamar ƙasashen nan su uku za su iya fuskantar matsalar ta'addanci da suke fuskanta su kaɗai?
To gaskiya ita matsalar tsaro matsala ce wadda ta shahi yankin, ta shahi Afirka ta Yamma gaba ɗaya, ta shahi duniya. In kika ɗauki kamar kin ga Burkina Faso ko da take tana da iyaka da ƙasashe wajen guda uku zuwa huɗu wanda ƙasashe ne na wanda suke bakin gaɓar teku, kuma su duka wannan ƙungiyoyin suna son su kai. Kenan kin ga ita Burkina Faso tana yaƙin ta ne, tana yaƙin wasu. To haka ne kenan matsaloli ne wanda suka shahi kowa, dole suna buƙatar haɗin gwiwa da haɗin kan kowa da kowa, kuma har da wasu ƙasashe ma wanda ba a iyaka.
Abdurrahman Alkasim kenan mai sharhi kan lamuran yankin Sahel. To a ƙasar Ghana kuwa, mai dafa abincin nan wanda 'yan sanda suka kama saboda yin ƙaryar samun kambun bajinta na Guinness World Record bayan kwashe sa'o'i fiye da 800 yana girki ya nemi afuwar 'yan ƙasar. A wata hira da wani gidan talabijin na ƙasar, Ebenezer Smith, wanda aka fi sani da Millennium Chef Smith, ya bayyana cewa yana jin bai cancanci ya ci gaba da rayuwa ba kan wannan abun kunyar da ya yi. Ga wakilinmu na Ghana Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
A makon da ya gabata ne dai Chef Ebenezer Smith ya gabatar da takardar shaida a wani taron manema labarai da ya shirya. Yana mai da'awar cewa shine sabon wanda ya fi bajinta a duniya na wanda ya fi kowa daɗewa yana girki. Bayan ya kwashe tsawon sa'o'i 820 da mintuna 25 yana girkin, wanda ya ce ya fara a ranar 1 ga watan Fabrairu kuma ya ƙare a ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2024. Lamarin dai ya sa al'ummar ƙasar Ghana da ma duniya baki ɗaya suka yi ta masa son barka akan shafukan sada zumunta. Sai dai jim kaɗan bayan wannan taron manema labarai murna ta koma ciki, inda aka cafke Chef Smith kuma aka tsare shi a ofishin 'yan sanda na unguwar La da ke birnin Accra bisa zargin damfarar kuɗi da kuma yin takardar shaida ta bogi da ke nuna cewa shi ne ya fi bajinta a duniya ɓangaren daɗewa ana girki a mashahuriyar gasar nan ta Guinness World Record. Sai dai jim kaɗan bayan bayar da belinsa, Chef Smith lokacin wata hira da wani gidan talabijin a birnin Accra ya yi nadama tare da neman afuwa.
I felt so, so disappointed, first in myself and disappointed the people of Ghana and my loved ones and everybody around the world.
Ina matuƙar takaici da abin da na yi wa kaina da sauran al'ummar ƙasar Ghana da 'yan uwana da abokan arziki da ma sauran al'ummar duniya baki ɗaya.
I want to use this platform to render a very big apology to all of them, to the entire nation, the President of Ghana, the Vice President, the former First Lady who came all out with the cookware, the former president, and the entire nation and the entire world.
Zan yi amfani da wannan dandali domin neman babbar afuwa ga kowa ga kowa, da shugaban ƙasar Ghana da mataimakinsa da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, musamman ma matarsa wadda ta zo takanas ta Kano har wurin da na yi girkin, da sauran al'ummar duniya baki ɗaya.
I render a very big apology on this big platform, and I apologize to the world that I'm so sorry.
Ina sake yin amfani da wannan dandali domin yin nadama da neman afuwa kan abin da na aikata. Ban cancanci na ci gaba da rayuwa ba.
I don't deserve to live.
Ra'ayoyin al'ummar ƙasar Ghana dai a shafukan sada zumunta sun bambanta, yayin da wasu ke cewa sun yafe wa Chef Smith abin da ya yi saboda nadamar da ya yi tare da neman afuwa. Wasu kuwa suna ganin tun farko ya yi hakan ne kawai domin neman suna. A baya-bayan nan dai a ƙasar Ghana ana ta yayin nuna bajintar wanda ya fi kowa ganinta a gasar ta kafa tarihi ta Guinness World Record, inda tuni wasu 'yan ƙasar ta Ghana da yawa suka gwada sa'ar su amma kuma ba su samu nasara ba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To da muka koma Najeriya, a baya-bayan nan ne wata gidauniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya suka karrama gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad da lambar yabo ta ayyukan raya birane. Gwamnan da ya alakanta nasarorin da ya samu a kan tsaro da zaman lafiya da aka samu a cikin jiharsa. Ga hirarsa da Raliya Zubairu.
To muna godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode wa wannan organization wanda da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da suka ga cewa mun cancanta a ba mu wannan karramawa na gyaran manyan birane namu na jihar Bauchi.
Waɗanne irin ayyuka kenan yanzu za ka mai da hankali a kai?
To abin da za mu daɗa ba da sa hankali a kai shine tsaro. Tsaro yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo hoɓɓasa na wajen ci gaba a biranenmu da ƙauyuka. Idan ƙauyuka ba su zauna lafiya ba, birane ba za su zauna lafiya ba. Dole mu matsa mu ga cewa ana zuwa gona, ana zuwa makaranta, kuma ana aiki, kowa yana abin da zai yi, kuma jami'an tsaro ana ba su tallafi da masu wucin gadin ba da tsaro, wato vigilante da sauransu, da sarakuna da malamai, dole a ba su girmansu kuma da kimansu, a gyara albashin sarakuna da kuma limamai inda dama mu samu mu sa musu abin da za su samu suna cin abinci da shi.
A baya a taron da kuka yi na jihohin yankin Arewa maso gabashin Najeriya, akwai ƙorafin da kuka yi akan cewar kamar an maida yankin saniyar ware. Ko me yasa kuka yi wannan kuka?
To a gaskiya kullum muna wannan ƙorafin saboda mu arewa maso gabas kamar an maida mu saniyan ware, kuma mun samu koma baya a jamhuriyar Najeriya wajen ganin cewa mu ma abubuwan da duk ake yi ana samu a ciki. Misali ta wajen gyara wannan lawali na railway wanda mu ne na farko a jamhuriyar Najeriya da muka fara samu kayan abinci da kayan ma'adanai wanda muke da su masu ɗimbin yawa wanda ba wanda ya fi mu da arewa ta tsakiya. Amma tir sai ya kasance yau in ka tashi za ka je Jos ma ka tafi arewa maso gabas babu hanya. Kuma
To amma wasu za su yi mamaki, musamman idan aka yi la'akari da cewa ai mataimakin shugaban ƙasa daga yankin ku ya fito.
To mataimakin shugaban ƙasa ai ba zai iya shi kaɗai ba. Sai ya kasance ma wani minista ya fi mataimakin shugaban ƙasa dama. Amma a gaskiya ya kamata a ji tausayin mu, a ga cewa muna da ɗimbin al'umma.
Akwai kuma wannan maganar ta shafi baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai ta fuskar harkokin kuɗi da kuma shugabanci. Amma sai ana ganin kamar ku gwamnoni kuna kau da fuska akan wannan al'amari.
Wannan wato ana kiran blackmail ne, blackmail da ake mana daga gwamnatin tarayya. A yanda ake muna iya ƙoƙarinmu, kuma kundin mulkin Najeriya ya yi kawo tsari na haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi da ake kiran joint account. Kuma muna ba da su kuɗaɗen su. Mu kanmu gwamnatin tarayya muna da haƙƙi a NNPC da kuma lalitan gwamnatin tarayya, amma sai abin da suka ba mu. Idan aka kawo kwaramniya to za a kawo faɗa kuma zai haifo abin da ba a tsammani.
Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad kenan. Sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Yau za a fara gumurzun dab da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 da ake tatabarza a Jamus. Za kuma a kara idan an jima a wasan da zai zafi tsakanin Spaniya da Faransa. Spaniya ce kadai a gasar bana da ta lashe dukkan kara biyar da cin ƙwallo 11 kuma biyu suka shiga ragarta. Faransa kuwa ƙwallo uku ta ci, biyu abokan kara suka ci gida da ɗaya a bugun fenariti. A karawar tsakanin tawagogin biyu a baya-bayan nan kowace ta yi nasara shida da can jaras biyu. Sai a gobe Laraba za a karkare dab da ƙarshe tsakanin Netherlands da Ingila. Tuni kuma Luke Shaw ya warke da za a fara wasa da shi a tawagar ta Ingila. Shaw ya shiga wasa sauyi a karawar da Ingila ta fitar da Switzerland ranar Asabar a dab da na kusa da na ƙarshe. Ya buga wasa 15 a Manchester United a kakar da ta wuce bayan da ya fama da jinya.
Yeah, I definitely think the last two wins have definitely brought the group more together.
Eh, hakika ina jin wasa biyu baya da muka buga ya ƙara haɗa kanmu.
Like I said anyway before, we was a real close-knit squad.
Kamar yadda na faɗa a baya, tawagar ta fara wasannin da ƙwarin gwiwa da fuskantar ƙalubale, amma yanzu mun fi shakuwa fiye da a baya.
But I think these last two games, it definitely brings you more close as a group. And it builds closer.
Ingila ba ta taɓa lashe Euro ba yayin da Netherlands take da ɗaya tal da ta ɗauka 1988. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ta tsawaita kwantaragin koci Montse Tome domin ci gaba da horar da tawagar ƙwallon ƙafar matan ƙasar zuwa 2025. Tome ya maye gurbin George Vilda bayan da tawagar ta lashe kofin duniya na mata a 2023 a Australia da New Zealand. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Wales za ta tantance masu zawarcin aikin kocin ƙasar ciki har da Craig Bellamy domin maye gurbin Rob Page. Bellamy yana cikin masu horar da Burnley bayan da sabon koci Scott Parker ke son yin aiki da mai shekara 24 tsohon kyaftin ɗin Wales. Terry ya sanar da 'yan wasa 18 da za su buga wa Faransa Olympic, ciki har da ɗan ƙwallon Crystal Palace Jean-Philippe Mateta ɗaya tilo da ke buga Premier League daga cikinsu. A gasar ƙwallon ƙafa ta Olympic ta matasa 'yan ƙasa da shekara 23, an amince tawaga ta gayyaci manya uku da suka haura ƙa'ida.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To masu sauraro, idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa mun samu rahoton da take hakkin ɗan adam sama da 1,000 a Najeriya a watan Yuni kaɗai, in ji hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar. Akwai kuma Arsenal da Man United na son Guehi, Barcelona na harin Williams, sannan za mu gyara albashin sarakuna da malamai a jihar Bauchi, in ji Sanata Bala Muhammad. Akwai zaɓen Iran, yadda guguwar sauyi ta yi awon gaba da masu tsatsauran ra'ayi. To baki Ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai nan da minti 30 za mu sake dawowa a cikin shirinmu na hantsin. Kada ku manta, za ku iya sauraron wannan shiri a intanet a bbchausa.com. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa sai an juma daga nan BBC.